Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir sallallahu ala nabiyil karim. Wato wani abin dole sai ko da kai rubutu zaka ga bai gamsar ba. Tun jiya nake dan yin lamentations, nake nuna ɓacin raina akan abin da ya faru a jihar Kaduna na mummunan kisa, ko kuma ce kisan gillar da aka yi wa baiwar Allah, malama addini, wacce ta sadaukar da rayuwarta na ƙoƙarin cewa al'umma ta fita daga jahilci. Amma babban abin takaicin shine da ƙarshe wannan al'ummar da take ƙoƙarin cetowa ita ce ta yi mata rashin adalci, ta yi mata wannan kisa ba tare da ta yi la'akari da koyarwa addininta ba. Wato a koda yaushe babu mutane a duniya da suka fi mu takama da addini, kuma ni a zatona babu wata al'umma da take da masu yawan wa'azi irin namu, musamman ma yanzu da social media ta kawo cewa kowa ma yana da mumbari. Wato za ka kalla kullum algorithm ɗina yana nuna min wa'azi kala-kala. Amma babban abin takaici shine duk da wannan tarukan masu wa'azi da kuma wannan takama da muke da addini, wallahi in muka tafka wani abu za ka ga addinin ya yi gabas mun yamma. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa irin wannan. Na farko dai, ni ba zan ja aya ko hadisi ba, ba malamin addini ba ne, kowa ya san ɗan boko ne ni, amma dai kowa ya sani malamai suna faɗa, kuma ayan nan tana nan a cikin Suratul Hujurat. Allah ya ce mu yi bincike kafin mu aikata hukunci. Wannan abin da aka yi matan nan wato deviation ne, kaucewa wannan koyawa addinin ce. An samu wani ya ce gashi ga abin da ta zo yi ko ga abin da take shirin yi, babu wanda ya binkita, kuma hukumar da ya kamata ta yi binkicen an ba ta dama, amma kun ce ba za ta yi ba, ku za ku ɗauki doka a hannu. Sannan kuma shi ita kanta ɗaukan doka a hannu ba koyawa addinin mu ba ce. Hatta shi alƙalin da zai hukunci, ca aka yi masa fa gwara ya saki mai laifi 1000 da ya yi sanadin ran mutum guda ɗaya, ko ya hukunta mutum guda ɗaya wanda yake shi is innocent, ba shi aikata laifin ba. Wannan shine civilization ɗinmu. Amma mu daga ina muka koyi waɗannan abubuwan ne? Shin Shekau da sauransu da su Bello Turji su ne malamanmu ne ko suwaye? Shekarun bayanan da aka riƙa samun matsaloli na kwacen waya a Kano nan, na ga mutane da PhD su da farfesoshi suna cewa lalle lalle a yi jungle justice. Wannan abin muka yi ta cewa ba mu yadda ba fa. To wallahi wallahi ba wai muna goyon bayan masu laifi ne, irin wannan ranakun muke gudu. Duk lokacin da ka ba al'umma ƙofa ka ce ta yi abin da ta ga dama, wallahi wata ran sai an samu nadama. Kuma kamar yadda kuga addinin nan ya koyar ce gwara a saki mai laifin da ka ba da ƙofar a riƙa irin wannan barna, gwara shi mai laifin ya tafi. Saboda addini ya fi, ko in ce civilization ɗinmu ya fi mahimmanta shi wanda bai aikata laifin ba kan shi wanda ya aikata. Saboda haka rayuwarsa ta fi muhimmanci, rayuwarsa ƙwaya ɗaya ta fi ta dubin dubatan masu laifi. Ya kamata wannan al'umma tamu ta yi karatun ta nutsu, ta kalli fa inda muke tafiya fa. Kowanne mutum a cikinmu yana cikin wannan haɗarin. Yanzu kawai ka zo da dalleliyar mota ka kai fakin, ka ce ina ne gidan wane, sai wani ya ce kawai yara ka zo ɗauka, kuma kana ji kana gani, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana zuwa aikin haji, kana sadaka, kana zumunci, amma kawai wani ya ce nan take sai an kashe ka ba tare da an binciki mai kai ba. Abin fa da ya shafi ya samu wannan malama kenan. Yanzu wanda suka aikata wannan abin, ya za su sa, a ina za su saka ransu, ya za su ji a rayuwarsu har ƙarshen rayuwar tasu? Wannan aikin nadama da suka aikata, ya za su yi da shi? To ba zan tsawaita magana ba. Ina ganin lokaci ya yi da watakila salon wa'azin da muke yi ya kamata mu canza shi. Wataƙila kuma lokaci ya yi da al'umma tun daga ƙasa, kamar yadda ake koya mana da can mu da muka taso, ai ran tururuwa ma tun daga iyaye da kakanni ana ta nuna maka cewa fa in ka kashe kiyashi Akwai matsala. Har a gaya mana wasu labarai na tatsuniyoyi na abubuwan da kiyashi da tururuwa za su yi a lahira. To ko ba za su yi wannan ba, na san waɗannan abubuwa ne wanda suka shafi a nuna mahimmancin rai. Amma wannan al'ummar bata mahimmanta ran mutum ba, bata mahimmanta na dabba ba, bata mahimmanta na tsuntsu ba, bata kowa. Duk rai ya zama wasan wasa, ya zama kayan wasa. Kuma muna cikinta, kuma ƙara yawa muke, ƙara haihuwa ake, ƙara shiga wannan rigimar muke. Ya kamata manyan wannan al'umma ku tashi a tsaye, mu tashi a tsaye, mu da ku, mu ƙananan da ku manyan. Ya kamata mu zauna mu karatun ta nutsu, mu fito da mafita, domin wannan hanyar da aka ɗauka wallahi ba za mu bulle ba. Ta ko'ina a cikin matsala muke, ta ko'ina, ta ko'ina. Ina roƙonmu da mu tashi a tsaye mu duba lamarin nan. Allah Ubangiji ya kama na mafita. Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Sai dai fa kun san cewa wallahi ainihin addu'a ita kaɗai ba ta canja al'umma. Wannan alkawari ne na Allah. Sai mun tashi da kanmu mun yi abin da ya dace. In ba haka ba, wallahi ba za mu ga sauyin da muke nema ba. Wannan ba ni ne na faɗa ba. Ya kamata mu duba wannan. Sai an jima. Amma dai ina cikin damuwa, kuma na san da daman mu na cikin wannan damuwar.